Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, gashi yau Allah ya kawo mu ranar Asabar 8 ga watan Juli na 2000, inda muke gabatar wato ko kuma inda Malam Ahmad yake gabatar da amsoshin tambayoyin wasiƙoƙin ku kuma da wa'azi da hama hadisai. Akramakallahu, bismillah.
Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa sallama taslima.
Wato tambaya ta farko ta fito daga hannun Yakuba zuwa ga hilin wa'azi na Malam Ahmadu da Usaini. Yace assalamu alaikum Malam Ahmadu. Allah ƙara maka albarka, Allah ƙara maka imani. Tambaya ta farko yace wasu kalmomi ne in an yi an yarda, kuma su nawa ne?
Wato kalmomin da suke fidda mutum daga musulunci suna da yawa. Abin da yake fidda mutum daga musulunci daga cikinsu sun kai kamar guda 40 ko kuma da ɗaya, kamar yadda ya zo cikin mukutasa. Amma daga cikin kalmomi wadda za ta fitar da mutum daga musulunci, wadda za ka faɗi ka yi inkarin abin da yake annabi ne ya faɗe shi cikin hadisi, ka ƙaryata hadisin, to ka zama ka yarda ka huta daga musulunci. Ko kuma abu ne Alƙur'ani ya ce haram ne, kai kuma ka ce halal ne, bayan kuma ka san haramcin a cikin Alƙur'ani. To irin wannan kalmomi suna iya hudda mutum daga musulunci. Ko mutum ya yi inkarin wajibcin sallah, kamar sallah lokaci biyar, azahar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, sai ka ce ba wajibi bace ko ba dole bace, to wannan kalma tana iya hudda ka daga musulunci gaba ɗaya. An kula ko? Inkari daga abin da yake wajibi daga cikin aikin Allah yana iya hudda mutum daga musulunci. Allah ya kare mu.
Sai kuma tambayar Yakuba ta biyu ya ce sadakar baral fatiya bayan sallah tana da lada kuma kamar kowace sadaka?
Wato sadakar da ka bada aka maka addu'a, ai ta hima sadakar da a ladar da aka samu ba tare da an yi addu'a ba. Dan a bada wani abu a yi addu'a wani abu ne da Allah ya yi kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu kuz min amwalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakkihim biha wa salla alaihim inna salawataka sakanun lahum. Wannan ayal ta nuna ya halitta mutum ya zo ya bada wani abu a mishi addu'a bayan sallah ne ko ba sallah ne, ko da dalili ko ba dalili, kamar yadda Allah ya kiran Annabi ya ce mishi kuz amshi min amwalihim daga dukiyoyin musulmi sadaqatan sadaka tudahiruhum ka tsarkake su, wa tuzakkihim ka tsarkake dukiyarsu biha da abin da ka karɓa, wa salla alaihim ka masa addu'a. Ce ba gaskiya bace, to ya zama kahuri kuma jini shi ya halitta a zubda shi.
Wasiƙa daga hannun Malam Sadisu zuwa ga Malam Ahmadu. Muna so Malam Sadisu yawa zuwa ga Malam Ahmadu. Muna so ku ja hankalin musulmi da hukuma baki ɗaya zuwa ga shari'ar musulunci ga musulmi ‘yan uwa masu ba da ƙoƙari. Allah ya kiyaye ku malam.
To, muna ta ƙoƙari har kullum a bisa cewa hukuma ta tsaye da shari'a ta Alƙur'ani, ta yi aiki da shari'a yadda Allah ya sabko Alƙur'anai da Alƙur'anin Allah da hadisi. Yin haka iya sa ƙasa ta zamana lahiya kuma talauci ya bar ƙasar. Kun kula ko? Duk wani wanda za a nemi arziki a wajen shi ko kuma a nemi yardar shi ko ra'ayin shi, to in me zai faɗi a yi aiki da shi bisa shari'a kuskure ne. Magana ta gaskiya, maganar Allah ta Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu. In an bi ta, Allah zai arzuta mu kuma za mu zamna lahiya, talakawa su san girman manya, malamai su tsaya su yi aiki da gaskiya, a faɗi shari'a a yi aiki da ita, alƙalai da jujuna a gaya musu yadda za a yi shari'a kuma a yi aiki da ita. To wannan shi zai kore mana talauci kuma mu samu lada gurin Allah kuma ayyukanmu su zama karɓaɓɓu. An gane ko? Yin aiki da Alƙur'ani wajibi ne, farilla ne kuma a kanmu. Tun lokacin da aka sako Alƙur'ani har kiyama ta tashi. Duk wanda ya hukunci da magana da ba ta Allah ba, to iya da sakamako na azaba. Allah ya kare mu.
Sai kuma ita wannan wasiƙa da ta fito daga hannun wata baiwa Allah wadda take bata rubuta ba sunanta. Ta ce akarmaka lawa, muna tambaya wato a bamu bayani akan wani aure da ya rabu. Wani mutum ne ya rabu da matar shi wato tun ranar fari na cikin watan layya ya saki matar tashi. To kuma bi ba ta ba takarra sai a cikin wannan watan kenan yau da sati 2. Wai take tambaya wai daga wani lokaci takardar wannan da aka ba wannan macen za ta fara aiki. Kuma ta ci gaba da cewa wato muna goyon bayan ku 100% a bisa irin ƙoƙarin da kuke yi malam.
To a kula, wato shi saki na arme na musulunci, idan mutum ya ce wa matar shi na sake ki, to sakin nan da mutum yawa matar shi daga lokacin da ya faɗi ya afku, kuma daga lokacin nan ta shiga idda, ko an bata takarda ko ba a bata ba. To amma saki yakan kasu kishi ɗaya, yakan kasu kishi biyu, kuma yakan kasu kishi uku. Akwai sakin da ake yi a yi kome. An gane? Amma da sharaɗin sai an sake biyan sadaki. Kamar sakin da mutum yawa mata an ɗarma mishi arme bai yi ba kwanan arme da ita. To wannan kaga saki ne ba'i ne. An kula ko? Babu kome, sai ya sake biyan sadaki, sai an sake ɗarmin arme. Idan mutum yawa matar shi saki guda bayan an yi kwanan arme kuma bai bi ta ba da wani saki, to a nan sakin nan guda bai ya hanawa a yi kome in bata kare ba idda, a nan ba zai biya ba sadaki. Amma idan mutum yawa matar shi saki ɗaya lak, an gane ko? Kuma bai zo ba gurinta sai da ta yi wata 3, alhali ita ko batta jini, ko kuma budurwa ce ko tsohuwa. To a nan wurin in yana buƙatar komai sai ya sake biyan sadaki, sai an sake ɗarma arme tun da ta ƙare idda. Amma an kawa matarka saki guda, ta yi jini ɗaya ko biyu, bata kai ba jini na uku, kuma sai ka komo ka ce kana son matarka, in ba gun alkali ba ne kuka rabu, a gida ne ka sake ta, wannan sakin raja'i ne, ka samu ka ce ka maida ta. Kuma a nan tunda bata kare ba idda ba sai an biya ba sadaki, ba sai an sake ɗarma arme ba. Amma ana iya yin wata addu'a tabarrukan da neman albarka a kawo shaidu bisa an maida wance, kamar yadda ake so a kawo shaidu bisa saki. An kula ko? Wato mutane suna tozartar da al'amarin arme, su saki mace, sun sake ta kuma sun tabbata sun saki, ba su cewa sun sake ta sai ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe, ta sha wahala, kuma sai ya bata takarda. Kuma in ya bata takarda so yake a ɗauki lissahi daga lokacin da ya bata takarda. To in dai sakin ya tabbata gaskiya ne da shaidu, daga da ya sake ta, daga shi za a ɗau lissahi, ba daga da ya bada takarda ba. Allah ya sa mu gane wannan haka yake. Allah ya sa dai ya zama sakin da ya mata akwai wanda suka san da sakin ban da ita. Dan shaidar mace ita kadai ba a karɓa. Idan mace ta zo ta ce mijina ya saken, a musulunci shaidu ya kamata ta kawo mutum biyu guda biyu maza. An gane ko? In ba a same su ba, ta zo da takardar mijin a rubuce wadda za a tabbata shi ne kuma ya rubuta. Eh? To kaga in ba haka ya samu ya karyata ta, kuma in ya karyata ta tana iya karyatuwa. To in wata ce bata yarda ba ita an sake ta, kaga a nan ya kai sai an yi laya kenan. Yayi laya bai saki ba ta koma, ko kuma ta yi laya an sake ta kuma a saka ta, ta je ta yi idda kuma ta yi armi. Wannan haka yake, Allah ya sa mu gane.
Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasiƙa ta haɗin gwiwa Malam Arma, Malam Sani ɗan Malam da Malam Warsu. Suka ce ga tambayanmu ta farko, menene hukuncin mutanen da za su tsaya bayan masallacin Juma'a alhali harabar Juma'a bata cika ba?
To, ita sallah kishi biyu ce, sallar Juma'a ita wata sallah ce da ake so sai an zo masallaci ko da kana jin ladan daga nesa. Dan Allah ta yi izanu diya lissalati min yawmil jumu'ati fasa ila zikrillahi wa zarul bai'a. An yi kiran sallah daga ranar Juma'a ku tahiya zuwa ambatan Allah, ita ce sallar Juma'a, ku bar ciniki. Ko? To ciniki ne, kiwo ne, noma ne, duk abin da musulmi yake in ya ji an yi kiran sallar nan nabi wajibi ne ya bar shi ta yi sallar Juma'a. Amsa kiran Allah farilla ne, kuma bai ya zama sallar Juma'a sai ka je masallaci. Harabar masallaci batta wadatarwa mutukar masallaci bai cika ba, sai an cika masallaci kana a cika haraba. Kuma ba a zamnawa a bayan haraba kuma sai haraba ta cika. Amma idan masallaci ya zamanto na Juma'a ya cika da jama'a, harabar masallaci ta cika da jama'a, titina kuma ko da zai kai mul guda sai a yi safu a jere a riƙa sallah, mutukar dai safu ya kawo ya liku da masallaci, in haraba ta cika masallaci ya cika, la in tafaya. Amma wanda ya yi sallar Juma'a a hanyar Juma'a, alhali kuma ga Juma'al bai isa ba, to ba shi sallar Juma'a. Amma in sallar azahar ce ba Juma'a ba ce, duk ta inda ka ji liman kuma ka bi shi, kuma ya yiwu kai koyi da shi, kuma sallar ta cika, sallar ta yi, amma banda sallar Juma'a. Ita sallar Juma'a dole ne sai da jama'a, kuma sai da liman, kuma sai a masallacin Juma'a. Ba a yin ta a wani guri ba masallaci ba, sai masallaci ya cika, haraba ta cika, kuma sai safu ya kai. Shine mai mukutasar yake cewa la'in tafaya. Allah ya samu gane.
Tambayar wato ta su Malam Arma da Malam Sani dan Malam da Malam Warsu ta biyu kenan ta ƙarshe, suka ce menene hukuncin mutumin da bai son a gama jiki da shi a cikin sahun sallah?
Hukuncin shi mutakabbiri ne, girman kai ne. Dan musulunci ce tamasu, ku shahi juna, tarahamu, ku yi jin kan juna.
Na'am.
Tamasu tarahamu, in an zo masallaci gama jiki ake, ka huɗu da ka huɗu su haɗu, yatsotsin kafa wannan ta taɓa wannan.
Na'am.
Kun kula ko?
Na'am.
Annabi yana cewa rasu sufufakum wa hazu bainal manakib. Yace ku tabbatar da safinku ku daidaita shi. Kun kula ko?
Na'am.
Yace kuma ku dabranci tsakankanin kahudunku. Yana cewa tamasu tarahamu, ku shahi juna sai ku ji kan juna. In kuna sallah jikin wannan yana taba wannan, Allah yana sa muku tausayawa tsakankaninku da yan uwanku.
Na'am.
Kun kula ko? Kuma Allah yana daidaita zukatanku, ba za ku riƙa ba samun saɓani cikin al'amarin addininku.
Na'am.
Rishin daidaita sabo yana rage wani abu daga cikin cikar addini ko kuma zaman zuciya ba sa zama da jama'a. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum akramakallah. Wasiƙa daga hannun Sagiru Fada Ekomed ga wanda ake cewa Baban Salmai. Ya ce akramakallah, bayan gaisuwa ta goyon baya, ina tambaya akan mutumin da ya mance bai yi azahar da la'asar ba sai bayan da ya magarba da isha'i. A nan yaya zai yi?
Wanda ya yi magariba da isha'i bai yi ba azahar da la'asar, tunda ya kare su sai ya azahar da la'asar, magariba da isha'i sun yi. Amma inda yana cikin yin sallar magariba ko yana cikin isha'i sai ya tuna azahar da la'asar, sallah biyu kenan, to wanda yake yi ta ɓaci, sai ya jeranto ta kan nan ya zo yi mai lokaci. Tartibi yasirul mawa'iti ma'a zikri wajibun. An kula ko? Jeranta sauƙaƙƙen salloli tare da tunawa wajibi ne, ma alhadarata tare da wadda ta zo. In dai sallah bata wuce ba huɗu, ana bin ka bashinta, kuma ga mai lokaci ta zo, kamar yanzu la'asar ya zamanto za ka yi ta kuma sai ka tuna salloli huɗu wanda suka wuce, to ba za ka yi ba la'asar sai ka yi wannan sallar huɗu. Ko da la'asar kin za ta wuce kan kai hudun, jeran tasu wajibi ne. Amma sharaɗi in zakara wa kadara, in me yin ya tuna, in ya iya. Amma sai ya zamanto baka tuna ba sai da ka ƙare sallar taka, har lokacin sallar kuma ya wuce, kamar magariba ka kare ta sai ka tuna baka yi ba azhar baka yi ba la'asar, to shikenan sai ka yi azhar ka yi la'asar. Ita magariba tunda sai da ka yi ta ka tuna, ita kuma ta yi. Allah ya sa mu gane.
Sai kuma wasiƙa daga hannun Madam Malam Mamman ta ce akramakallah, bayan gaisuwa da fatan alheri, muna tambaya akan Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu bin Hanbali, yaya ne aka yi suka hudda mazhaba?
To ita mazhaba ta faru ne a dalilin fahimtar hadisi. An gane ko? Sukan ra'ayinsu yakan rarrabu bisa fahimtar fassarar hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka gashi addinin ɗaya ne kuma mazhabobin sun saba. Amma haka kula ba su sabawa bisa farilloli mafi yawa, suna sabawa ne bisa sunna ko mustahabi. Ka gani ai sun yi far ittifaqal ulama'u, malamai sun haɗu. Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali da Imam Malik bisa farillolin sallah 15 ne. Kaga a nan ba a saba ba. Kowa ya san farillar sallah 15 ce. Inda aka yi samun saɓani bisa sunnoni, su ma saboda bambancin fahimtar hadisi. Yanzu misali, a lokacin da ana sallah da Annabi da wani kuskure ya samu sai wani ya yi taɓi. Maimakon a ce subhanallahi sai ya taɓa hannun shi. Sai Annabi Muhammadu da aka ƙare sallah sai ya ce at-tasafiqu lin-nisa'i, at-tasafiqu lin-nisa'i, ya ce ai taɓi na mata ne. To a nan me zaka fahimta kai in an ce taɓi na mata ne? Ana nihin mata su yi taɓi ko ba a san taɓi? At-tasafiqu lin-nisa'i. Sai Imam Maliku ya ɗauka mata su yi taɓi in sallah ta ɓaci, su ɗauki yatsa uku su buga a cikin tahin hannun dama. Liman ya sani an samu kuskure. Me yasa? Maliku sai ya ɗauka ai muryar mace al'aura ce, ita ce za ta yi taɓi, namiji kuwa sai ya ce subhanallahi. Ka gani? Kaga mu a mazhabar mu ta Imam Maliku, mu sai muka ɗauki at-tasfiqu lin nisa'i zamman lahu, zargi ne ga taɓin bashi da kyau kenan, a bar shi kayan banza ne. Wani ko sai ya ɗauka a'a, abin da aka ɗauka taɓi na mata ne, mata su yi taɓi, maza kuma su yi tasabihi. To ina hadisin na tasabihi? Shi tasabihin ai ba a faɗi ba a cikin ainihin wannan hadisin dai. Ca akai kawai a tasfiqu lin nisa'i. To maza ya za su yi? Liman sallar shi ta ɓaci ko ya rage ko ya ƙara, ya za su yi?
Amma ka gani ainihin hadisin kuma bai ce ba sallah ta ɓaci. Amma sai aka zargi taban aka ce at-tasfiqu lin nisa'i. To bambancin fahimtar ma'anar hadisi ita ce take kawowa kilafa a bisa al'amuran mazhabobi, amma kowace kabi daga cikinsa annabi kabi, dan kowanne ya gina ta ne bisa hadisi da alkur'ani. Allah ya sa mu gane.
To akramakallah, tunda amsa ta tambayar ta ta biyu amsa ta farko ma ta da ta sai mu isa tambayar ta ta uku, inda ta ce ya ne aka yi aka zaɓi Imam Malik a duka su imaman guda huɗu?
Wato shi Maliku abin da ya sa ya zama haka, saboda daga cikin hudun shi ɗaya ne, an gane ko? Kuma a cikin su guda malamin shi ne, kuma ɗaya almajirin shi ne. Shafi'i. Ahmad bin Hanbali ko almajirin shi ne, kuma shi ɗaya ne. Kenan a cikin hudun uku duka ɗaya malamin shi ne, ɗaya almajirin shi ne, shi kuma guda ne. Kaga Maliku shi ya koya Ahmad bin Hanbali karatu, Ahmad bin Hanbali shi ya koya Buhari, Buhari ko shi ya koya wa Muslim. Saboda haka Imam Maliku ya zama shine shugaba a cikin sa. Allah ya samu gani.
Sai tambaya ta Adamu Umar wanda ake cewa Metar Masan a can kusa da gidan malam mai gidan kara. Ya ce akramakallah, ina tambaya akan bisa macen da mijinta zai mata magana ta yi tsawa, ta mai tsawa kenan.
To wannan dai ta bar ladal armi kuma ta kakkaɓe biyayya ta addini wadda Allah ya ce mace ta wa miji. Mata ta musulunci batta wa mijinta tsawa, ba miji ba ko makwabci ai haram ne ka mishi tsawa. Ko? Kishiyarki ma haram ne ki mata tsawa, ita ce makwabciyarki balle mijinki. Wadda duk tawa mijinta tsawa, in mijin yayi hushi, ran shi ya ɓaci, aikinta na ibada gaba ɗaya ya zube. Duk macen da mijinta ya wayi gari iya da bakin ciki bisa al'amarin kwanan arme ko al'amarin ɗiya ko al'amarin iyali ko al'amarin tsarin zamansu da makwabta, mijinta ya kwanda bakin ciki, to aikin da ta yi na farilla da suna da mustahabi gaba ɗaya ya zube. Sharaɗi ne ga mace aikin duk da za ta wa Allah, in ta bi Allah ta bi annabi sai ta bi mijinta. Wannan haka yake, farilla ne. In ta kuskure wannan, duka aikin da ta yi na zumunci da sadaka, aikin haji, umra, ta ɗau'i, kai ko doki ta saya ta hau ta yaƙi da kafurai, in dai mijinta yana hushi Allah bai yaso. Allah ya sa mu gane.
Sai tambayar shi ta biyu ya ce idan lokacin sallah ya wani gamin na akan matar shi ma yake, ya ce idan ya tada ta ma sai ta ga dama take yin sallah, wani galgadi za a mata akai?
Abin da za a yi kiranta dai, sallah ita ce musulunci, tsaida ta kuma shine tsaida addini, ribje ta kuma shine ribje addini. Idan kiyama ta tashi, farkon abin da Allah zai duba a cikin aikin bawa sallah. An aka duba sallar ka ta yi kyau da farilla da sunna da mustahabi da kushu'i da nutsuwa, sauran ayyukanka kuma sai Allah ya ce mala'iku na karɓi sauran ayyuka kala a duba.
Allahu akbar.
In ku an samu sallah ta sozarta wa ma ba da ha'atiya, abin da ya bayanta kuma yahi wannan tozarta, sai an maka bincike gaba ɗaya. Saboda haka mu kula da sallah, kula da sallah a yi ta a lokaci, kuma ya zamanto an kula da wankan janaba, wankan haira, wankan biki, wankan istihara, kuma an kula da alwala. Kula da alwala kwa a san yadda take farilla da sunna da mustahabi. Bayan haka a san ruwan da ya kamata ya alwala da wanda bai alwalal, kuma a san me yake bata alwalal ya zamanto bata sallah, kuma me yake bata sallah ya zamanto bata karbu ba. Wannan wajibi ne akan musulmi, Allah ya samu gani.
Assalamu alaikum akramakallah. Tambaya daga hannun Alhaji Ado zuwa gare ku aramma. Yace ina tambaya akan mutumin da zai bar ɗiyan shi su girma babu addini babu tarbiya.
To bi ba aiki da Qur'ani kenan. Dan Allah ce mana ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ku da kuka ba da gaskiya ku kiyaye kanku da iyalinku daga shiga wuta. Bai yiwuwa kai ka tashi kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi haji, ban ruwanka da matarka, ko ta yi ko kar ta yi, to ba za ka tsira ba. Bai yiwuwa kai kayi karatunka ka iya kuma ka tafi masallaci, kuma ban ruwanka da ɗanka ko yayi karatu ko kal yayi, ban ruwanka da ko yayi sallah ko kal yayi, to sallar ka bata tsirar da kai. Dan annabi ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan kuma kiyaya ne, kuma kowa sai an tambaye shi tumakin shi. Wanda ya yi ɓadde ku gani za a yi. Ko? To duk wanda ya sani bai kiyaye addinin matar shi ba, bai kiyaye addinin ɗan shi ba, to addinin shi bai tsere da shi. Dan Allah ce mana ya ku anfusakum, ku kiyaye kanku wa ahlikum da iyalinku nara daga wuta. Yana daga cikin kiyaye su kuwa kula da addinin su da tarbiyyar su, hatta ɗar manzanin iyalka sai ka kula. Kal ya zamanto tana yin ɗar manzane irin na karuwai. Kal ka bar iyalka ana ganin gashin kanta a waje. Ya kamata ɗiya ta musulmi da matar musulmi su rihe kansu, su rihe jikinsu.
Allah ya ce wa annabi, "Ho ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin." Allah ya ce wa annabi, annabi ga yawa matanka, ga yawa ɗiyanka, ga yawa matan musulmi, yudnina alaihinna min jalabibihin, su rihe jikinsu. Zalika adana an yu'rafna fala yuzayin. Yin haka su yi lullubi, su sa hijabi, shi yafi kusa a san su mata ne na musulmi kuma na arme.
Na'am.
Ko kuma su neman arme, kal a bujurto musu da wata maganar banza.
Na'am.
Wannan shine musulunci, Allah ya samu gane.
Sai tambayar shi ta biyu ya ce kamar mutum in zai tuba wata addu'a ya kamata ya yi ƙayi?
Tuba dai farkon ta sharɗanta uku ne, aikin da kake na lehi ko tsahi ne, in ka tuba ka bari Allah karɓa zai yi.
Na'am.
Kuma sharaɗin bari kuwa ka yi niyyar ba za ka koma ba.
Na'am.
Na uku kuma ka yi ladamar abin da ka yi na baya ba mai kyau ba ne kuma ka bari kuma baka komawa.
Na'am.
In wannan ya samu shikenan. Tuba in dai haka ya samu ya tabbata a zuciya, ta zama taubatan nasuhan.
Na'am.
Ta zama tuba sadiqa. Yurja qubulaha, ana kamnal Allah zai karɓe ta.
Na'am.
In ku Allah ya karɓe ta, dukkan zunihin da ka aikata lada zai maida maka shi.
Allahu akbar.
Wa man taba min ba'di zulmihi fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Allah.
Wanda ya tuba bayan ya aikata zunihi, zunihin nashi gaba ɗaya Allah ya ce lada zai maida.
Na'am.
To kaga wannan shi kaɗai ya isa farala. Ya isa farala ga masu zunihi su yi ƙoƙari su tuba kar mutuwa ta zo.
Na'am.
Allah karɓar tuba yake, ƙofa a buɗe wata ki.
Na'am.
Kar mutum ya zamanto iya aikin zunihi ko wani aikin saɓo bayya tuba sai ya ga zuni aikin ya gagaras.
Na'am.
In zina ce yake sai ya ga ya tsufa, to kaga Allah ba zai karɓa ba, bayya iya kenan. In giya ce sai likita ya ce in kana shafa mutuwa za ka yi, kuma ya ce ya tuba, to kaga wannan ba tuba bace. Allah ba zai karɓa ba irin wannan tubar. Ana son tuba da kuɗinka da lahiyarka da ƙarfinka kuma ka tuba.
Na'am.
To in ka tuba kuma ka sake abokai.
Na'am.
Masu yi ba abokanka ba ne.
Na'am.
Kuma ka sake gurin zama, kuma ka ƙara addini.
Na'am.
Kuma ka ɗauki allon tambaya.
Na'am.
Sharaɗin tuba mutum ya kula da tambayoyi, kuma ya sake abokai, ya sake tuwa, kuma ya ƙara ibada.
Na'am.
Addu'a kwa, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, kuma astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Annabi da kanshi a kowace rana yana yin ta sau 70, a wata ruwaya yana yin ta sau 100.
Na'am.
Wannan ita ce addu'ar mai tuba, Allah ya sa mu gane, kuma kullum ana so a riƙa yin ta.
Na'am.
Akramakallah, sai wani bawan Allah ya ce bayan gaisuwa da fatan alheri ga tambaya daga mai sauraron ku. Ya ce mutum ne yana sai da giya, ya dace ni musulmi in je wurin shi amshi jari?
To, in ya baka tuwo ka karɓa, in ya baka zakka ka karɓa, in ya baka tuwo ka ci, in ya baka taimako ka karɓa, me ya zai hana ka amshi jari a gunshi? In kuwa ho bakka cin kayan shi, kuma kai bakka shan giyar, kuma bakka zina, kuma bakka yi da shi, baka amshi ba kayan shi.
Na'am.
Dan haramun ne musulmi in yana aikata wani aiki na sabo, in dai ba sarihan bai hoto yake yi, yi da shi haram ne.
Na'am.
Ka gani? Kenan abin da ya kamata musulmi kal ya zargi musulmi dan uwan shi sai ya zamanto ya je yawo ascas kawa mutum wa'azi a hili, abin nan da kake haram ne.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To idan bai bari ba, to shikenan kai ka samu ladar ka ta wa'azi, ko zagin ka yi baka da laifi.
Na'am.
Ko? Kuma ka ɗau haƙuri, Allah ya baka lada. Amma bisa amsal jari daga hannun mai aikin saɓo, kamar sai da giya, in akwai wani guri inda za a ɗauki bashin, kun kula ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
To ba a ɗauki ba wannan. Amma kuɗin shi kuma ya na mai ba da bashi da ruwa. Da ka ɗauki bashi da ruwa, gwada ka ɗauki bashi gurin mai sai da giya in ba ya sa maka ba ruwa. Amma duka haramun ne, Allah ya kare mu. Dan Allah ya haramta giya, ya haramta kuɗinta.
Sai tambaya daga hannun Loli Kulli wanda yake na Washkale. Ya ce, akramakallah, ina neman ƙarin bayani akan abin da yake ɓata liman sallah ba tare da tamamu ta ɓaci ba, ko kuma tamamun ta ɓaci ta liman ba ta ɓaci ba.
Abin da yake ɓatawa liman sallah, sallar limamu ba ta ɓaci ba.
Na'am.
An gane ko? Liman ne yake sallah, ya yi iƙama, an ƙanta da iƙama, an yi raka'a biyu, sai ya tuna bashi da alwala. A nan sallar liman ta ɓaci, sai a janwo wani ya ida raka'a biyu, amma ta mamu ba ta ɓaci.
Na'am.
Amma a inda sallar mamu za ta ɓaci, ta liman kuma ba ta ɓaci ba, kai ne kake bin liman sallar la'asar, an yi raka'a biyu sai ka tuna baka yi ba sallar azahar. To a nan sallar ka kai ɗaya mamu ita za ta ɓaci, ta liman ba ta ɓaci.
Na'am.
An kula ko?
Na'am.
A inda ku sallar ku za ta ɓaci baki ɗaya, liman ne yake muku sallar la'asar, Ya yi raka'a biyu sai ya tuna biyu ba azahar, da ku da shi gaba ɗaya sallah ta ɓaci, a nan ba a istikilafi. Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi tunhala bihi al-uqad wa tunfaraju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawaish wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnul khawatim wa yustasqal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin laka ya rabbal alamin. A yau dai ina ganin tambayoyinku na musulunci gaba ɗaya sun yi kyau. Allah ya sa mu kiyaye dai. Ina so malaman su gane ba fagen tambayar mafarki ba ne. Wanda zai yi tambaya, yayi tambaya bisa addini, kuma kar su yi tambaya bisa tarihi. Ba gurin tarihi ba ne, ba istuwar ba muke karantawa. Farilla, sunna, mustahabi, arme, saki, aikin haji, zakka, kunkula, kome, sallah, azumi, zakka, akan su ne muke magana. Ba muna magana ba bisa tarihin mazajen baya, kuma ba muna tambaya ba bisa maholki. Allah ya sa mu gane. Allah ayi salatin annabi 11. Allah ya sa ƙasar mu ta zama lahiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala sayyidina Muhammad salatan kamilatan wa sallim salaman tamana ala sayyidina Muhammadin allazi tunhala bihi al-uqad wa tunfaraju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin laka ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.